Tarayyanmu ne ga 'yan Gaza waɗanda kusan sama da shekara 40 suna cikin yanayi na kunci na rayuwa, an danne su, an ƙwace kasarsu, ana ta karkashe su, yankinsu ya koma abatuwa inda jinin ɗan adam ke kwarara safe da rana. Babu wanda ya tashi tsaye wajen taimakonsu da taya su bakin cikin halin da suke ciki sai 'yan kadan. A 'yan kwanakin nan sai ya kai ga ana ta musguna masu da tauye masu haƙƙi da sanya masu yunwa ƙarfi da yaji, tunda an yake su ta sama, an yake su ta kasa, an biye masu ta dama, an je masu ta hagu, gaba da baya. Allah madaukakin sarki bai sa an samu an murkushe su ba. Abin da ya rage shine yaya za a yi a kashe su a su inda Allah madaukakin sarki ya yanka, tunda an yi ba yi nasara ba. Da haka ya ku mutane Gaza, ku yi haƙuri, lokaci ne kawai ya rage. Idan har abu ya yi tsanani, insha Allahul Karim taimakon Allah madaukakin sarki ya kusa. Don da abu ya kai ga kaiwa, sahabbai suka zo suna tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mata nasrullah? Sai Allah madaukakin sarki ya ce masu me? Ala inna nasrallahi mene? Qarib. Da haka ya koyarwa masu girma, mutanen Gaza ‘yan uwanmu ne, dole ne mu tsaya tare da su wajen kai musu gudunmawan kayayyakin da komin nisan waje zai isa gare su. Wanda da kaya ne wannan? Addu'a da ƙarfafa gwiwa. Aka rufe masu ko'ina, ba inda agaji zai je masu, ko'ina aka rufe masu, aka kange su gaba ɗaya daga samun wani taimako. A 'yan shekarun nan gaba ɗaya da suke cikin wani yanayi, hatta tsarin makarantunsu zai baka shahawa. Ba zan manta ba, marigayi Malam Jafar rahimahullah yake cewa akwai semina da suka taba tafiya, suka hadu da wasu daga cikin Falastinu wanda yake kusa da shi, har yake tambayansa, a wayannan shekarun gabaki ɗaya gashi kuna cikin yaki, yaya ake yi kuke karantar da 'ya'yanku, ya yanayin tsarin karantarwanku yake? Sai wancan yake ce da shi, haka suka kasafta unguwanni-unguwanni, kamar yadda za ka sami estate-estate, kowa a tara yaran, kowa yanzu yana ba da gudunmawa abin da zai iya bayarwa na karantarwa. Haka suke karantar da 'ya'yansu. Balle kuma a yanzu da ta ko'ina hari ake ta kai masu, kamar ba su da gata, amma Allah madaukakin sarki ne gatansu. Ya ku ‘yan uwa masu girma, a koda yaushe mu kasance masu tunawa da hakkin juna da muke da shi a kan juna, domin mumini duk inda yake dan uwansa mumini ne. Innamal mu'minuna ikhwatun, haka Allah madaukakin sarki ya ce. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ya sifanta mana yadda yanwantakar ta addini ya kamata ya kasance, ba kamar yadda muke zama ba a yau, kowa na cin gashin kansa, har ya kai ga ‘ya'yan birrai da ‘ya'yan aladu sai su je wa musulmai, sai ka ji suna ta gudu. Wa'annan ba ma inda za su gudu su tafi, ba ƙasar da take karbansu. Kenan nan aka haife mu, nan kuma za mu mutu. Kamar yadda Gaddafi ya taba cewa shi ba zai gudu ya tafi ko ina ba, a ƙasar Libya aka haife shi, sai dai kuma a kashe shi a ƙasar ina? Ƙasar Libya. ‘Yan uwa, ‘yan uwanmu da ke Gaza, labarai kamar yadda muke ji a ko da yaushe, ba za a wuni ba sai an kawo labarin Gaza. Yara ana ta azabtar da su da yunwa, ka ji yaro kwana da kwanaki bai ci ba, ya kasa daga hannunsa, ya kai ga ya kasa daga kafarsa, har mutum ka ga ya kai ga kasa motsawa. Amma duk da haka ana nuna mai bindiga da kashe-kashe. Bayan yunwantar da su ba gaira ba dalili, haka nan kuma ba su tsira ba, nuna musu bindiga ake ta yi, ana kashe-kashe ba dare ba rana, ba dare ba rana. Allah madaukakin sarki, ka kawo ma 'yan Gaza taimakonka, abokanan gabanmu kuma da suka tasa su gaba, ya Allah, ka fi mu sanin yadda za ka azabtar da su tun daga nan duniyar. Ya Allah, ka yi mana hakan. Mun ji abin da ya faru, in har ya tabbata na abin da ya faru ga ɗaya daga cikin shugabanninsu, wanda Allah ya wulakanta wulakanci da ba taɓa wa ɗan adam ba a ɗan ƙaramin sani na a wannan yanayi ko wannan zamanin, wanda tuta ko tuta ne a kwakwalwarsa ne ko suke fitowa a kwakwalwarsa, ana diba ana zubarwa, wasu suna kara fitowa. Ba tabawa wani sai ɗaya daga cikin shugabannin su wane ne Yahudawa. Tuta na fitowa daga ƙwaƙwalwa, sai dai a je a share. Likitocin sun gama duk bincikensu, har yau sun kasa samun maganin ciwon. Bai mutu ba, bai kuma mai ba, bai rayu ba. Wannan kuma bai ishe su izina ba. Shi yasa in Allah ya tashi damka, baya wa mutum da sauƙi, musamman wanda ya fito na fito da bayinsa. Ya Allah, mun ga kayi ma ɗaya daga cikinsu haka. Ya Allah, jefa masu bama tutaye cikin kwakwalonsu da ba za su iya samun magani ba, duk bincikensu ga yanayin sun gagara a yi. Yan Hamas da suka kama mutanensu, har yau roko suke da Allah saka masu, in har akwai shauran da suka rage a saka masu su. Masu tunkaho da technology na fitan hankali wanda za su iya nuna ko ina su gano inda 'yan uwansu suke, amma har yau sun kasa ganowa, sun kasa ganowa. Amma da yake ba Yahude ba Yahude ne, wannan bai ishe su izina ba. Da haka ya ku mutanen Gaza, ku tsaya, kada ku canza, ko dai ku yi nasara a nan duniyar, ko ku yi shahada ku shiga aljanna insha Allahul Karim. Mu muna tare da ku, idanunmu kullum na zub da hawaye, zukatanmu na cike da bakin ciki na yanayin da kuka sami kawunanku a ciki. Muna tare da ku, kada kuma ku manta kuna tare da Ubangiji wanda shine zai maku kariya.
Kamar yadda ya wa ɗakinsa kariya, ya jefo, ya turo waɗansu rundunoni na tsuntsaye ma Ashabul Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi me wa arsala alaihim tayran me tarmihim min ina faja'alahum. Da haka ya ku mutanen Gaza, Ubangijin nan na nan rayayye ne, baya mutuwa, gengedi baya kama shi balle a mai tunanin zai yi bacci. Mun san kuma yana ara musu lokaci ne, lokaci ne. Ku yi haƙuri ya ku mutanen Gaza, kada ku yi bakin ciki. An yanke maku hanyoyin samun abincinku da abin sha da magunguna. Ku sani Allah madaukakin sarki shine majibincin al'amuranku, ya ishe ku, mai kawo maku agaji ne ta inda ba ku tsammani. Domin Allah madaukakin sarki ya ce, zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Kada ku yi bakin ciki ya ku mutanen Gaza, Allah madaukakin sarki na tare da ku. Menene tsammanin ku ga wanda kuma Allah madaukakin sarki yake tare da shi? Na makwa bishara, labarin farin ciki da cewa zaman lafiya da kwanciyar hankali ya kusa isowa gare ku. Har nake kwatanta wannan yanayin da kuke ciki a yanzu da irin wani yanayin da sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wani lokaci can suka shiga, inda aka katange su, ba fita ba shiga, ba saida masu magana. Mutum ma gashi da kudinsa ya je sayan, a ce an ki za a saida masa ba. An yanke komai, alaka babu. Ya ku mutane Gaza, ku yi haƙuri, Allah madaukakin sarki zai kawo muku agaji wanda ba nesa ba, ya kusa. Amma ina Larabawa da suke kewaye da ƙasar Gaza, wayanda suke miliyoyi ne su, wayanda Allah ya wa arziki na biliyoyi? Ina ‘yan uwanku musulmai suke? Ina Larabawan? Ina shugabannin? Mene yake hana ku dunkulewa waje guda da kuma cewa za ku kai ma ‘yan uwanku agaji da taimako? Isra'ila su nawa ne? Ai sai sa muka ji daɗi da suka yi tsokani fada da Iran. Ai sai sa an ce maganin shege wane ne? Na? Dan banza ko? Maganin shege wane ne? Da suka tsokani Iran, suka yi tsammanin zai ɗauki Iran kwanaki. Kasan idan da Iran sun ɗauki kwanaki ne kafin su yi ramuwan gayya, za a ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, a zo a sasanta, a zo a sasanta. Amma kasa da awa 24 ba daɗi, hannun ba kunya ba kara, su ma da kan suka fara roƙon a yi mai a tsagaita wuta. Da sun ɗauki kwanaki ne haka za a zalunci Iran, suna ji suna gani. Amma da suka fara shafa da wannan dome, menene dome ko menene suka ce ne na kariya, cewa ko an yi dome ba zai shiga, ba zai fara ƙasar ba, ko ba haka ba? Amma kaga a ƙarshe ina da maɓuyarsu? Ƙarƙashin kasa. Menene ake cewa shege ka fasa ko menene? Ku gaya min maganin. Me ba fasa? Shege ka fasa ko menene dai? Da sai a ci gaba da yaƙin. Amma ka ga Laraba da kai kowa na nunnukewa. Amma nasara ya kusa zuwa, insha Allahul Karim.
Tunda muna kyautata zaton da yakinin cewa insha Allahul Karim sai an yi ƙasar Falastinu, suna ji suna gani. Amerika ba ita ce uwar munafikai ba, sai Allah ya gama ya mana maganin su suma. Tunda an fara samun kasa da 40 da dama suke goyon bayan a kafa ƙasar Isra'ila, amma wa'annan da su ake ji da su su ne masu ƙarfin fada a ji, ba ko ɗaya. To an samu Faransa, kun san su ne kuma kun gane su ai, kun gane su ai. Ga kasan ina ne, Birtaniya, ga Canada, su ma sun fito yanzu, sai ma sun fito ko? To a hakan a hakan suna ji suna ganin ba da dadewa ba sai an kafa ƙasar Isra'il, ƙasar Falastinu insha Allahul Karim. Da haka shugabannin Larabawa, abin kunya ne a ce wannan yana faruwa a gabanku. Yara an katange su, yara an kasa sadar da su da abinci, yara na ruwa, yara, mata, mazajen an kashe, kuma yaran su ma ba su ba a baya, tsofaffi ba inda za su tafi. Menene namu da za mu wa 'yan Gaza? Ya ku 'yan masu girma, 'yan Gaza, mu muna tare da ku 100%, kuma za mu ci gaba da aiko maku da addu'o'inmu da nuna tarayyanmu cikin yanayin da kuka sami kawunanku, wanda kuma muna fatan insha Allahul Karim ba da jimawa ba Allah madaukakin sarki zai tabbatar mana da haka. Ba abin da za mu ce kawai sai dai mu kara maku addu'a, Allah ya kara ƙarfafa ku, Allah ya karfafe ku, ya aiko maku da agajinsa daga sama, wanda shine mamallakin rundunoni da waɗanda ake gani da waɗanda ma ba a gani. Ya ku mutanen Gaza, ba abin da muke da shi da za mu karfafe ku da shi sai da mu ce maku Allah na nan tare da ku, Allah kuma zai isan maku. Ku dogara gare shi. Duk wanda ya dogara ga Allah madaukakin sarki, lallai Allah ya isan masa. Ya ku mutanen Gaza, muna maku kyakkyawan zato da tsammani cewa ku innan insha Allahul Karim Allah na tare da ku, ku mutanen imani ne da Alkur'ani. Da haka muna muku albishir da alkawarin Allah madaukakin sarki da baya canzawa. Ba wai muna tsarkake ku ga Allah ba ne, Allah shi ne mafi sani, amma bisa ga dagewarku da tsayawanku kyam wajen kare kawunanku da mutuncinku da addininku, lallai wannan ya cancanci kowa ya nuna tarayyarsa da ku. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب سريع الحساب، اهزم اليهود ومن عاونهم على المسلمين. اللهم اهزم اليهود ومن عاونهم على المسلمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم افعل بهم كما فعلت بعاد وثمود. اللهم افعل بهم كما فعلت بعاد وثمود. اللهم أنزل عليهم رجزك وغضبك ومقتك وبأسك وعذابك إليهم يا رب العالمين. اللهم أنت مولانا ونصيرنا وأنت حولنا وقوتنا. نسألك ربنا أن تفرج عن إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم تقبل من قتل منهم واشف جرحاهم وعاف مبتلاهم وفك أسراهم، واجعل اللهم لهم من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أمدهم بمدد من عندك وجند من جندك. اللهم يا حي يا قيوم يا قوي يا عزيز، اللهم انصر عبادك الموحدين في فلسطين وفي كل مكان. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وبلادنا وأمننا بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.